Ka san wasu maganganu da za su iya fitowa mai kama da wannan da kake faɗa, komai kaji yana da dalilinsa. Dalili kuwa, an san yadda ita Iran take taimakawa Gaza da mutanen Falasɗinu, an kuma san yadda Isra'ila ta je ta kai hari a wani ofishin jakadancin Iran da ke Damascus a Syria. Sannan an ga kuma yadda Iran ta mai musu da martani, duk da cewa propagandan duniya da yake kafafen watsa labaran duniya mafi yawa na Yahudawan ne, ba su iya fito da gaskiyan ba, sai suka ce wai an iya karkatar da duk hare-haren da Iran ta kai. Bayan kuwa duk guraren da ta yi target ɗin kuma sun isa, kuma sun ruguza abubuwa ɗin. Tunda yanzu duk duniyan nan gaba ɗaya babu ƙasan da ba ta tsoron Amerika da Isra'ila in ban da Iran ɗin. Duk duniya ka nuna mun wata ƙasa ka ce ban da wannan, to babu su, sai Iran ɗin ce kaɗai. To ni dai sunana Dr. Abdulkadir Abdullahi Mubarak, kuma ni ɗan Kano ne, na koyarwa a Jami'an Abuja a tsangayan shari'a.
Me za ka iya cewa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi?
To da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wani abu ne wanda babu yanda za ka yi ka guje masa, tunda duk wanda ya zo duniya sai ya mutu. To amma gaskiya ba ƙaramin rashi duniyar musulmi ta yi ba, ba ƙaramin rashi al'umma kurum ba ta Iran ba, al'umma waɗanda suke raunana da ake raunatarwa, an yi rashi babba dangane da wannan bawan Allah da ya rasu.
Me za ka iya cewa game da gudunmawar da shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Ibrahim Raisi ya ba wa ƙasar Iran?
To gaskiya ya ba ta matuƙar taimakon da ya ba al'ummar Iran da yanda ya ɗaukaka al'amuransu, domin da ya zo ya zo ne domin ya taimaka ya ga cewa musamman waɗanda suke talakawa, waɗanda suke buƙatan a ɗaga su su ma su zama wani abu, abin da ya fara yi kenan. Saboda haka wannan a cikin ƙasa, duk da cewa akwai tattalin arzikin ƙasar Iran ɗin da aka ɗora musu takunkumi, to amma fi sabilillahi ya yi wani hoɓɓasa ta yadda talaka zai ji cewa yanzu baya cikin wahalhalu. Duk wannan matsin na tattalin arziki, amma ba za ka ga cewa ba Irani duk talaucinsa wai ba zai iya wayan gari a ce ya ci burodi ya ci ƙwai ba. Wannan wani al'amari ne wanda duk wanda ka tambaya a sauran ƙasashe wanda ake shan wahala za ka yi mamaki, a Iran ba haka ba ne. To kaga ya kuma lokacinsa ne abin ya fi fitowa wajen taimakawa talakawa. Sannan kuma duk inda aka samu waɗansu waɗanda suka kasance ana tursasa su, kamar mutanen Gaza ɗin nan, Falasɗinawa, lokacin wannan bawan Allah taimakon da yake taimaka musu, hatta a ofishin shugaban ƙasa aka buɗe wani asusu, kurin wannan asusun na taimakawa mutanen Falasɗinawa ne, da dukkan abin da kake tsammani za a iya ba su na taimako. To kaga Falasɗinawa da ake zaluntar su, Isra'ila da Amerika suke zaluntar su da sauran ƙasashen duniya, to wannan bawan Allah taimakon da ya yi ba su suma ba ƙaramin taimako ba ne. Saboda haka zan iya cewa gaskiya bawan Allah nan ba ƙaramin rashi aka yi ba, musamman wanda suke rashin sa mafi yawa mutane ne waɗanda suke talakawa, waɗanda marasa galihu, su suke rashin sa mafi girma.
To, wasu sun fara yaɗa jita-jita da yamaɗiɗin cewa Isra'ila tana da hannu wajen haɗarin jirgin nan. Shin akwai wata hujja? Me ka jiyo daga ƙasar Iran ɗin misali?
Ka san wasu maganganu da za su iya fitowa mai kama da wannan da kake faɗa, komai kaji yana da dalilinsa. Dalili kuwa, an san yadda ita Iran take taimakawa Gaza da mutanen Falasɗinu, an kuma san yadda Isra'ila ta je ta kai hari a wani ofishin jakadancin Iran da ke Damascus a Syria. Sannan an ga kuma yadda Iran ta mai musu da martani, duk da cewa propagandan duniya da yake kafafen watsa labaran duniya mafi yawa na Yahudawan ne, ba su iya fito da gaskiyan ba, sai suka ce wai an iya karkatar da duk hare-haren da Iran ta kai. Bayan kuwa duk guraren da ta yi target ɗin kuma sun isa, kuma sun ruguza abubuwa ɗin. To ala hal wannan abun.
Abin da yake gudana a nan shine cewa wannan ƙasa ta Iran, fi sabilillahi, tana ƙoƙari ne ta ga cewa an samu mu'adala, wato an samu wani justice a cikin al'amura na duniyar nan. Cewa me? Cewa kar a bar masu girman kan duniya su dinga cewa su za su mulki duniya su kaɗai, a rasa wanda zai taka musu birki. Tunda yanzu duk duniyan nan gaba ɗaya babu ƙasan da ba ta tsoron Amerika da Isra'ila in banda Iran ɗin. Duk duniya ka nuna mun wata ƙasa ka ce banda wannan, to babu su, sai Iran ɗin ce kaɗai. Allah ta'ala ya kawo ta, ya mana albarka da ita, cewa ita ce za ta iya tunkara waɗannan da suke kiran kansu allolin duniya. Eh mana, to kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne a ce mutane su fahimci irin wannan abin da ita wannan ƙasa ɗin ta take ƙoƙarin yi.
To a ƙarshe, ina makomar Iran bayan rasuwar shugaban ƙasa Ibrahim Raisi?
Bayan rasuwan shi shugaba Ra'isi, babban al'amari da ya kamata mutane ma su fahimta shine cewa Iran ba za ta canja ba. Saboda Iran ba Ra'isi shi kaɗai ne yake tafi da ƙasar ba ai. Shi shugaban ƙasa ne da aka zaɓa, amma shi ma duk abin da yake yana tafi da shi ne according to constitution ɗin ƙasar ai. Tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar haka yake tafiya. Saboda haka kowaye ya zo aka ɗora shi, dole ya bi abin da wannan shi ma yake bi. Shi constitution ɗin ƙasar ya ba da dama yanzu mataimakin shugaban ƙasa shi zai ci gaba da wannan al'amura tun da shugaban ƙasa ya rasu. To amma fa shi kansa za kuma a shirya zaɓe nan da kwana 50 ne. To kaga bayan nan da kwana 50 za a zo kuma a zaɓi gwamnati, a jefa ƙuri'a, a kaɗa ƙuri'a, sannan a samu sabon shugaba wanda zai zo shi ma watakila ma ya fara isin zafi.